Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau 20 ga watan azumi ne makarantar Raddul Azhan ƙarƙashin jagorancin Alaramma Abubakar Muhammad Gusau, famanan kwamishina na ma'aikatar Hizba, ta ƙaddamar da bikin rufe daura da ta shirya ta addinin Musulunci mai suna Daura Ramadaniya ta tsawon kwana 20. Makarantar dai tana nan Nasarawa bayan Gusau Hotel. An gabatar da wannan daura ne da adadin ɗalibai mata 200, waɗanda kowane ɗalibi daga cikinsu ya samu kyautar littafin karatu da suke koyar da tarbiyya, zamantakewar aure da kuma ingancin aƙidar addinin Musulunci. Haka kuma wannan makaranta ta bayar da kyautuka ga ajujuwan da suka samu zama zakarun wannan karatu. Bugu da ƙari kuma hukumar wannan makaranta ta karrama ɗaliban da suka nuna hazaƙa da ga wannan daura na aƙalla ɗalibai 60. Hukumar wannan makaranta ta shirya wannan daura ne don taimaka wannan gwamnati ta jihar Zamfara domin kawo wadatuwar ilimi ga al'umma tare da samar da zaman lafiya kamar yadda yake a tsare a wannan gwamnatin. An jinjina ma shugaban wannan makaranta, wato Alaramma Abubakar Muhammad Gusau, da ya ƙirƙiro wannan shiri tare da ware zunzurutun kuɗi sama da naira 300,000 don ganin wannan al'amari ya wakana kamar yadda aka tsara. Da yake jawabi ya gabatar mana da cewa duk bayan watanni za a ci gaba da gabatar da wannan daura daidai da yadda aka yi wannan don taimaka ma al'umma da kuma wannan gwamnati da take ƙoƙarin kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Domin tabbatarwa ga yadda wannan daura ta kasance. A sha kallo lafiya.
Manya-manyan malaman wannan makaranta ta Raddul Azhani ila Tahfizil Qur'an ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Hafiz Alaramma Abubakar Muhammad Tudun Wada Gusau da kuma sauran 'yan uwa da suke taimaka mashi, ɗaliban wannan daura, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina bayyanar da farin ciki na da godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon halartar wannan aikin alkhairi, shine na ruhe daura da aka gudanar ta tsawon kwana 20 ana ibada azumi kuma ana ibadar karance-karance. Duk waɗanda suka faro da waɗannan tunane har ya kawo yanzu da duk waɗanda suka ba da gudunmawa, muna roƙon Allah ya saka masu da alkhairi. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ta'awanu alal birri
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku yi taimako alal birri wattaqwa, akan aikin ɗa'a, aikin alkhairi da kuma aikin da zai kai mutum ga ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Daga cikin wato fa'idodi da ba su lissahuwa na wannan daura, akwai a taimaka ma mata su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, a kuma koyar da su da ayyukan alkhairi, a kuma gyara gidajen aure. Wannan daura alkhairin ta bai lissahuwa, Allah kaɗai san iyaka ta. Muna fata Allah ya saka ma malam da alkhairi da duk waɗanda suka taimaka mashi. Kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, amma sai kun yi tunani, kun zurfafa tunani, za ku gano fa'idodi da riba. Na farko dai an ɗauke ku daga zama a ta hirarrakin da wayansu ma ba su halatta a cikin wannan wata mai albarka, an dawo da ku ɗakunan Allah, masallaci, makaranta, ana ta karantar da ku. To dama su mata Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce su ya sa su uwayen maza, to ya wato ya tanadar masu hukunce-hukunce da kuma wato cewa a ba su cikakkar kulawa, a inganta su. Daga cikin inganta da za a yi masu kuma a ba su ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cewa zuyyina linnasi
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
على من لا بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na abu na farko, muna Allah godiya, subhanahu Allah godiya da gwada mana wannan rana mai albarka. An fara tun ana ganin an bai yiwuwa, haka abin yayi din dai. Abu na farko dai, wagga daurar tamu asalinta aina ta mace 120, har muna ganin cewa ma ba su samuwa, sai ga adadin ya kai 200 ma, ko ba haka ba? To shine abu na farko. Fom ɗin an kai da sayarwa nawa an ka ci 200 ko? Wallahi an ci 200 nan ko ba da ana son kuɗin ba wallahi. Sai kawai dan dai mu Hausawa an ka ci abu is free, to ba mu ɗauka da muhimmanci. Sai to kowa 200, in baka 200 to baka zannawa. To kuma ta fom ɗin misali ma za a gano na aji za a baki duk da amfanin shi ɗin da yana taƙaice dai. To abu na gaba sai littattafai. Littattafai mun malam ya so tarbiyya ta da alfal na ɗaya, na biyu, na uku, sai fiqhu shi ma na ɗaya, na biyu, sai fannu. Sannan an ka zo maganar shahada da za a baku insha Allah nan gaba, sai kuma kayan jaraba gaba ɗaya dai, gaba ɗaya gaba ɗaya abin aka kashe shine 315,000 aka kashe. An gane ko? Sun aka kashe. Allah saka mana alkhairi. To sai kuma abu na gaba sai mumtazai. Saurara, mumtazai, mumtazai ba wajen nuna hazaƙa cikin ajujuwa. Aji ɗaya mun samu mutum 10, aji biyu mun samu mutum 22, sai aji uku babban aji an samu kusan 43, shi kama gaba ɗaya 75.
Amma kuma shugaban makaranta ya yi wani jawabi a taƙaice cewa in Allah ya yarda za a diba yiwuwar dace wannan lokacin, ba sai Ramadaniya ba, za a diba a samu wani littafi wanda ya daidai da wannan zamani da muke ciki, sai a diba karatu a zaƙulo wasu malaman kamar irin su Malam Abbas, irin su Shehu Malam Yahaya, wanda an kasancewa zaƙaƙurai ne masu ƙoƙari, suna iya daurewa, ba kawai mu 'yan abu ga auce ba. A to mu ba mu da lokacin tsaya mai muku wannan karatu, amma dai su kaga alhamdulillah suna da dauriya, suna kutsawa. Kuma ga alaran ma Shafi'u Nasiri na yana iyawa, amma ba lokaci, ba lokaci, kurɗa kurɗa ba ta bari. To zaura haka nan insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda malam ya ɗaura niyya, na sani insha Allah in da ya ce zai yi to zai yi. In har an ka samu lokaci za a yi ƙoƙari sai a shirya muku wannan daura, ƙila ma a gayyato in an yi 200 ta koma ta mutum 400 insha Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ya ƙara malam lahiya, ya ƙara ba da ƙwarin gwiwa a wannan himma, ya kuma sa shi a mizani wanda zai iya mana jagoranci zuwa aljanna firdausi da rahamashi. Abu na gaba, zan gayyato shugaban wannan makaranta kafin ba da shahada ya gabatar da nashi jawabi na godiya, don duk wanda Allah ya ma ni'ima to ya zama dole gare shi ya gode. To wannan daura ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ma shugaban wannan makaranta mai albarka, Alaramma Abubakar Muhammad Gusau. Ashe to Malam Abbas ya ce za a yi da yawa ko? Ya ce da yawa za a raba su. To shikenan. To shikenan, da izinin shugaba zan gayyato a wasu daga cikin shugabanni da a wannan saman fulo mai albarka domin a gayyato wasu daga cikin ɗaliban wannan daura. Akwai wanda ake kira mumtazai, ma'ana best student in the Daura Ramadaniya, wayanda suke su ne suka shiga gaba-gaba. Ba wai don na rena ƙoƙarin saura ba, su ma sauran muna fatan Shekara mai zuwa ko kuma daura mai zuwa su zama su a sama. Amma dai wannan ya zama abun koyi. A wannan su ne ko? To, zan gayyato, to, ga Malam Hazi ya shi jawabi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai abin da yake shugabanmu abubuwa sun mashewa Malam Sani, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda aka sani, mun yi muna abun nan as'ila thaqafiyya, kuma aji uku muke da su, sannan mun kasa su zuwa majamu'a guda uku. Akwai majamu'atu Khadija ko radiyallahu anha, akwai to majamu'a, zan ce majamu'a, akwai group ko akwai majamu'a ta Aisha radiyallahu anha aji, akwai Sauda, wanda majamu'a ta farko ta ce aji ɗaya ko majamu'a ta biyu ita ce aji biyu, ita ce shine na Aisha ko ta uku kuma ita ce Sauda. To alhamdulillah, wanda akwai fan masters na wayannan ajujuwa, ina shugabannin ajujuwa, akwai Malam Abbas, akwai Malam Sani shine shugaba. To ina ga shugaba shi ya canya abun ko? Shugaba shi ya canya abun, ba shi bane? O, ajinka ne? A'a. Insha Allah akwai kyautar da aka ce za a bada ta ita as'ila saqafiya din guda uku, bayan ta kuma za a raba certificate ga wayannan mumtazai din. An ce mumtaz nawa muke da su? 75. To za mu tambayi shi shugaba kwata-kwata kenan, za a bada su gaba ɗaya ne nan ko kuma za a ibi wa'yansu? A ba da su gaba ɗaya nan shahadojin na mumtazai ɗin. To sun aminta, da haka za a ba da sauran kuma in aka ba wa'yannan, dan Allah dan girman Allah sai kowa ya koma ajin shi. Za mu je mu rarraba muku abun nan kowa ya wuce. Za mu yi so muke abun a yi shi a taƙaice tunda akwai zahi. An tada inji domin na a samu iska, ashe waya ta tsinke. Da Allah kuma muna ƙara baku haƙuri akan wannan jajircewa da kuka yi cikin zahi, da fatan Allah madaukin sarki ya saka mu kowa da alkhairi. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وأصحابه.
Ha, wanda kuma zai ba da kyauta shine malaminmu Malam Lawali Sani.
Waɗanda suka jagoranci karantar da waɗannan iyaye namu mata da sauran malamai da ke tare da mu a nan,
Malam Faddal. Sai majamu'a ta biyu shine group na biyu, shine group na majamu'atu Aisha ta ko Hafsa ta Sauda radiyallahu anha.
ɗalibai gaba ɗaya ina yi maku gaisuwa ta addinin Musulunci.
Sauda shi da rubuta ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu kirawo Monitor ajin domin ta karɓa, kuma wanda zai ba da kyautar shine Malam
Farko ina mika godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala
Malam Abubakar Yusuf, shi zai ba da kyautar.
wanda cikin kaddarawa shi ne ya kaddarto hakan ta gudana kuma ya ba da dama aka gudanar da haka ɗin.
Wannan ita ce Monitan ajin, kuma ita ce monitor babban general monitor ta gaba da ilmu Raddul Azhan.
Muna gode mashi, muna fatar ya ƙara ba mu damar ci gaba da shirya ire-iren waɗannan taruka na ilmantarwa, kuma ya sa muna albarka a
Ita Ummahatul Mu'minin ta Raddul Azhan.
Sai
ciki. Godiya ta biyu,
Zakaru za mu ce malam kome?
Eh, a kira su zakaru.
Ina yin zuwa ga
Zakarun wannan shekara.
A ara masu su.
Mai daraja gwamna
Zakarun wannan shekara a wajen wannan
wajen wannan
Dr.
daura ta Ramadaniya a wannan makaranta ta Raddul Azhani ila Tahfizul Qur'an, kuma za mu kirawo shugabar ajin domin ta karɓi kyautar ajin.
Muhammad Bello Matawalle, wanda cikin ikon Allah ne Yasa ya ɗauko ne ya saka ni a cikin jami'an gwamnati.
Za mu kirawo shahararren ɗan kasuwan nan kuma alaramma, shine Alaramma Shafi'u Nasidi mai katako, domin ya miƙa masu kyautarsu.
Wanda da wannan daman ne na samu ɗabbaka abin da kuka ji Malam Sani Auliya ya faɗi na ɗabbaka ɗazu. Ba dan haka ba, gaskiya da wahala wannan abu ya iya yiwuwa gare mu. Muna fatan Ubangiji ya saka mashi da mafificin alkhairi
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
kuma ya ƙara yi mashi kyakkyawan jagoranci a cikin mulkin shi. Waɗannan shekaru guda biyu da zai kammala, Allah ya sa ya kammala su lafiya, ya kammala sauran biyun lafiya, ya sake komawa ya sake wasu huɗu, sannan bayan su Allah ya zaɓan mashi kujerar da ta zama alkhairi gare shi, gare mu, duniya da lahira. Godiya ta uku ga musamman iyayenmu mata da suka jajirce, ba latti ba wasa ya shigo cikin aji, kai har ma waɗanda ga alama ba su damu da harkar karatu ba, Allah ya musu muwafaka da yake an ɗaura shaidanu cikin azumi, duk sun shigo cikin shirin, su ma an fa'idantu da su. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda nake samun labari cewa wasu mata ba su ji daɗi ba, wanga shiri na daura da an ka shigo da shi ya hana a yi masu tafsiri, to muna ba su haƙuri. Abinda aka so koyo shi a samu ci gaba. Ga mafi rinjayen fahimtar mu, shirya wannan daura da muka yi ta mutum 200, to tsakani da Allah ilimi zai fi yaɗuwa fiye da a zauna ana karanta tafsiri, wani ya gane, wani bai gane ba, wani na kwana, wani na hira, wani na sana'a da sauransu. To muna ba da haƙuri ga waɗannan da su ba su ji daɗin aje tafsiri da an kai ba kuma sun ka kasa shigowa a yi daura da su. Eh, a yi haƙuri. Ina kira ga 'yan uwa ɗalibai, don Allah, karatun da aka zo aka karantar da mu, kada shi kenan kuma yanzu da an koma gida a tattara littattafan a aji kawai, shi kenan sai tarihi ya tashi a ce an taɓa yin waɗannan littattafai. Malamai suka ce al'ilmu bit-ta'allum, shi ilimi ana samun shi ne ta hanyar koyo da kuma muraja'a abin da ka koya da karantar da wani shi. Kuma babban abin da ke tabbatar da ilimi shine yin aiki da shi. Idan zan kuma an yi karatu ba a yi aiki ba, yan uwa mata, Allah ya ji kanku, Allah ya ji kanku yan uwa mata. Ga ku da ƙoƙarin zuwa makaranta, tabbas kuna da ƙoƙari, Dan yanzu nan inda mazajen ku ne an ka ce a kira su 200, ko sun taho an fara da su, in Allah ya yarda ba a ƙarewa da mutum 30. In Allah ya yarda ba a ƙarewa da mutum 30. Amma ku Allah ya muku muwafaƙar dagewa da zuwa makaranta, sai dai jarabawa ku guda, ba ku aiki da karatu. Allah ya ji kan malamin Malam Kabiru Haruna Gombe, ya ce yarinya za ta je ta yi arba'una hadisi, ta iya shi, ta hardace, amma idan aka kai ta gidan miji, madadin ta wa mijin arba'una hadisi, sai ta mai arba'una tiya. To ɗabi'a ku kenan. Muna fatar Allah Ubangiji ya shiryar da ku, ku dawo ku zanki aiki da ilimi. Muna tawassuli da wannan aiki da Allah ya mana muwafaka aiwatarwa. Allah Ubangiji ya gafarta mana dukkanin zunubanmu. Allah ya biya mana dukkanin bukatocinmu na alkhairi. Fitintinu da muke fama da su, Allah Ubangiji ya magance mana su. Wannan nasara da gwamnatin jihar Zamfara take samu ta ɓangaren abin da ya shafi musamman tsaro, Allah Ubangiji ya ƙara ba ta nasara har a waye gari abin ya zama tarihi cewa an taɓa yin yaran daji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya sa sakamakonmu ya zama aljanna Firdaus. Da wadda ta samu mumtaz, da wadda ta samu ƙasa da mumtaz, duk kowa ya gode ma Allah dai an yi da shi. Ba mamaki ma wata ta samu mumtaz, amma ba dan Allah ta zo ba, wadda ma ba a ji sunanta ba, ita ta Allah. Ki yi fatan ya zama dan Allah ki yi karatu. Da kin ci ko baki ci ba, Allah dai ya karɓa maki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda ya sa hannun shi ko dukiyar shi, Allahu Akbar. Ga wani ƙoƙari na mata guda fa, kaga an ce an ɗauke nauyin daura, amma kuma sai da wasu mata sun ka koma gehe sun ka yo ƙus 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 na alheri, sun ka haɗo kuɗi, sun ka ce a ba malamai su sha ruwa. Ban san kowane aji ba ne, farko sun kawo dubu nawa ne? 3 ce. Allah ya saka musu da alkhairi. 'Yan aji biyu su ne sun ka ci wannan abu. Wai tukuci ne sun ka. Na biyu, babban aji sun haɗo naira 6,300 da wani abu. Ajin su Ummahatul Muminina Raddu. Za ku yi mamakin na ce monita Ummahatul Muminina. To nan dai makarantar babban aji ɓangaren matan aure shine ajin su monita, to kuma ajin ita abbabba. Saboda haka mun ka bata Ummahatul Muminin ta Raddul Azhan ila Tahfizil Qur'ani wa Dirasatil Islamiyya. Kuma tana da ƙoƙari gaskiya, duk inda ta ji za a wata haraka ta addini makaranta, sai inda ƙarhinta ya ƙare, ba ita ɗaya ba, har da ɗiya ta gayyatuwa a yi. To Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya ƙara shirya mata da zuri'arta. Akwai waɗanda suna so su yi irin abin da ta kai, ba su da hali. To ina musu bishara cewa Annabi ya ce su ma suna da ladan yin wannan aikin ko da ba su yi ba. Amma fatan mu dai shine Allah ya hore mu kowa abin da ya ba addini, addini ya ci gaba da gudunmuwar shi. Muna godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Buhari akan yayyafa ma talauci ruwa da ya yi. Wasu sun shaida abin da nake nufi nan ko? Domin daga shekaran jiya zuwa yau wata bata taɓa samun 50,000 ba, amma tana nan ta haye su yanzu. Ta haye su. Wanda sun ka samu 50,000 50,000, to sila shi ne shugaban ƙasa Buhari da ya ce a ɗan saka ma kowa mara ya ɗan hitsara.